Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan shiri. Wato yau shirin namu ya ɗauko wani batu ne da zan yi magana akan lalata 'yan mata da maƙota suke yi akan sun je neman aurensu, su su tura nasu. Na sani da kasuwar Cinatin an ce tana ci, amma wannan ban san ya take ba ma sai yanzu. To ashe saboda Allah yanzu mutum an je neman auren maƙociyarka, ka san ta, ka san halinta, ka san har iyayenta, amma kuma sai ka ɓata ta a baki, kai ka tura a je a nemi naka. Haka na ji wai an je neman wasu, wai sun in an je neman auren 'ya'yan maƙotansu sai su ɓata su da baki, su su tura nasu a je a nemi aurensu. To yanzu saboda Allah idan to su nasu me yasa ba su je sun nemo samarin da za su aura ba, suke sai su fake wasu su nemo musu iyayensu? To ai kai tun daga nan ma kai da saurayin da ka je neman aure aka haɗa ka da wannan, za ka gane cewa akwai magana. Sai ka je ka tambaya lafiya me yake faruwa. Haka aka yi da wasu maƙota. Mahaifinta tare da mahaifin wancan ɗin suke har cin abinci da irin magariban nan suke yi. Amma an je neman auren 'yarsa sai 'yar maƙocin tasa sai ya ɓata ta da baki, ya ce da shi saurayin ya zo ya haɗa shi da 'yarsa. Ku ji fa son rai saboda Allah. Yanzu wannan ya dace a ce ka san yarinya, ka san mahaifinta ma har aboki ne da kai tsakaninku, ku ci abinci tare, ku yi sallah, amma kuma an zo neman 'yarsa sai ka lalata ta da baki, ka je ka tura shi wajen 'yarka. Kaga wannan ai son rai ne, kuma tun daga wannan lokacin rigima za ta shiga tsakani kuma babu amincewa tsakaninku tun daga wannan abin ya haɗa. To gaskiya dai bai dace ba, kuma samari idan an zo da irin wannan ya kamata ku tsaya ku nutsu sosai, ku san menene abin da za ku yi a gaba. Ba da an tura ku kawai shi kenan ku tafi ku bar waccan kuma ku koma kan wadda aka tura ku a kai ba, hakan bai dace ba. Jama'a a ji tsoron Allah gaskiya, a yi abin da ya dace. Sai an jima.